Tirƙashi. Maimuna ta fashe da kuka bayan mijinta Alhaji Bashir ya sake ta lokacin da ya bi umarnin mahaifiyarsa, domin dai mahaifiyarsa Hajiya ce ta tilasta shi cewa dole sai ya saki Maimuna akan ƙona babban yayansa da ta yi. Inda a yanzu haka sai ku biyo ni domin ku ga irin halin da Maimuna take ciki a gidan Alhaji Bashir, wanda sakamakon auren shi da ta yana da 'ya'ya guda biyu. Hajiya tuni dai ta mata baki, take ce mata ita ɗin ta shigo musu gida ne da baƙar ƙafa, tunda ta shigo 'yarsa ta karye, shi kuma take ƙoƙarin halaka yayansa. Don haka kuwa sakamakon abubuwan nan da suka faru, to fa ya zama masa wajibi akan cewa dole ne sai ya sake ta. Wannan dai shine tilasta mai ɗin da mahaifiyarsa ta yi, Hajiya kenan. Don haka kuwa ku biyo ni a cikin wannan shiri domin ku ga wata gagarumar cakwakiya da take faruwa a daidai lokacin da Alhaji Bashir ya ce ya saki Maimuna saki uku. Nan da nan ne ta fashe da kuka, sannan kuma bayan ta fito daga gidansa ne take auren wani namijin. Tirƙashi. Ku biyo ni dai domin ku ga wannan cakwakiya, amma kafin nan muna gama fara roƙonku da ku daure ku danna alamar subscriber, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Alhaji Bashir ya saki Maimuna saki uku a shirin fim ɗin Ƙaddara kamar yadda muka gani, duba da irin yadda abubuwan da suke faruwa a gidan a zamansa da shi da ita dai zaman lafiya suke, amma kuma mahaifiyarsa Hajiya da yayanninsa da kuma babban 'yarsa duba sa santa. Wannan dalilin ne sa Hajiya ta tilasta mishi cewa dole sai ya sake ta. A wannan karan wannan dai shine auren Maimuna na uku, sannan kuma a nan gaba tana ƙara auren wani namijin a matsayin aure na huɗu, wanda idan ba ku manta ba ta fara zama ne da mijinta Adam A. Zango, inda shi kuma a zamanta da shi ne yake yawan zarginta, yake nuna ita ɗin ba mai gaskiya ba ce. To bayan duka duka waɗannan abubuwa, ƙarshe dai auren su ya rabu. Bayan ta fito daga gidansa ne ta auri wani mai suna Hamid, wanda shi kuma ya kasance ɗan shaye-shaye, sannan kuma baya sallah ma, wa idan ma zai yi kuma baya yin ta akan lokaci. A zaman su dai bai yi daɗi ba, ƙarshe suka rabu. Bayan rabuwarta da mijinta na biyu mai suna Hamid ne kuma ta zo ta auri malamin makarantarsu mai suna Malam Bashir ko Alhaji Bashir Ali Nuhu kenan, wanda bayan ta aure sa ne suka su dai suna zaman lafiya a tsakaninta da shi, amma kuma ta haɗu da muguwar uwan miji, inda mahaifiyarsa ko kaɗan ba ta son ta, wanda wannan dalilin ne ma yasa suke rabuwa a cikin ƙawurtaccen wannan shirin fim mai dogon zango na Ƙaddara ɗin. To masu kallon mu da masu sauraro dai wannan kenan. Sannan duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai dai kar ku manta, idan har wannan ya kasance shigowar ku na farko, da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Sannan kar ku manta ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Sahiba Blogs TV.